A ci gaba da zantawar da kafar Iran International ta yi da jakadan ƙasar Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, Danny Danon, duk da kasancewar jakadan bai ba da tabbacin sake kai hari ko kuma haɗin gwiwa kai hare-hare a cikin gidan ƙasar Iran tsakanin Isra'ila da Amurka ba. Amma jakadan ya bayyana cewa babu wani shiri a ƙasa na ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, duk wani abu da zai biyo baya zai kasance matsin lamba ne kawai. To sai daga ɓangare guda an yi wa jakadan tambaya shin ko akwai yiwuwar ƙara kai wa ƙasar Iran hari a cikin wasu lokuta masu zuwa a nan gaba? Jakadan ya kaɗa baki ya ce duk wani yiwuwar kai hari nan gaba zai dogara ne akan martanin da ƙasar ta Iran za ta yanke akan ci gaba da shirin mallakar makaminta mai linzami da kuma ƙera waɗannan makamai na ballistic missiles masu cin dogon zango, kamar yadda Tarayyar Turai ta ƙi jinin al'amarin tare da ƙasar Amurka suka nemi takaitawa ko kuma dakatar da shirin baki ɗaya, kasancewar shi ma an kira shi a matsayin wani abin damuwa domin fasaha ce wadda ke kamanceceniya da fasahar nukiliya. A yayin ba da waɗannan amsa akan wannan rahoto a babban fadar mulki wadda ta kasance ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, jakadan na ƙasar Isra'ila ya ƙara da cewa ya kamata mahukunta a ƙasar Iran su kare rayuwar jama'a su daina ɓarnatar da biliyoyin daloli a gurin taimakon waɗanda suka kasance al'ummar mayaƙan Houthi da kuma mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, tare da ayyana cewa matsin lambar ƙasar Isra'ila akan Iran ba yana nufin yaƙi ba ne ba. Ƙasar Isra'ila ta kasance ƙasa ce mai son zaman lafiya, amma ya kamata ƙasar ta Iran ta mai da hankali gurin tallafawa ƙungiyoyin da aka ayyana da suna ƙungiyoyi ne na jihadi, ma'ana ƙungiyoyi masu riƙe da makamai, akan ƙasar ta janye kanta ta mai da hankali gurin taimakon jama'ata, ba wai kashe maƙudan kuɗaɗe a gurin tallafawa ƙungiyoyin da ƙasar Amurka da Tarayyar Turai ke ayyana da ƙungiyoyin ta'addanci ba. Danon ya ƙara da cewa ya kamata ƙasar Iran ta tallafi mutanenta matuƙa domin mutanen ƙasar Iran suna buƙatar tallafi daga gwamnati. To sai dai kwana guda da yin wannan jawabin, ma'ana ya furta jawabin nasa a jiya da safiyar wannan rana, jagoran juyin juya halin na Iran Ayatollah Khamenei ya mai da mummunan raddi ga kalaman na jagoran na ƙasar Isra'ila da kuma jawaban shugaba Donald Trump a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ayyana cewa kalaman na yunƙurin sasanta ko kuma tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka ya zo ne kamar umarni, ba wai ba da shawara ba. Kuma jagoran na Iran ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta taɓa yin mubaya ko kuma ba za ta taɓa yin risinawa akan wani umarni domin cika shi wanda ya fito daga ƙasar Amurka ba. Jagoran ya ce Iran ba za ta amince da dukkan wata barazana ko kuma takunkumi ba, sannan mutanen Iran masu neman zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa za su ci gaba da fafutuka domin ganin cikar wannan burin nasu, amma tabbas mallakar makami mai linzami ba zai dakata ba. A taron na MDD, ministan tsaron ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya tattauna tare da jakadun Faransa, Birtaniya da Germany, ƙungiyar tarayyar Turai na E3, inda ƙungiyoyin suka bayyana cewa har zuwa wannan lokaci babu cikakkiyar gamsasshiyar amsa akan Tehran cewa za ta iya janyewa daga wannan shiri nata, wanda ya ayyana cewa babu tabbacin cimma matsaya a tsakanin ƙasashen. To amma a ci gaba da matsin lambar da ake yi mahukunta a Tehran, Rafael Grossi, shugaban sanya idanu a ƙungiyar IAEA, ya bayyana cewa yana da matuƙar shakku akan cewa ƙasar Iran ka iya haɓaka ci gaba da shirye-shiryen nukiliyarta a cikin makonni masu zuwa. Sai dai wanda ya kasance Danny Danon, jakadan ƙasar Isra'ila, ya ayyana damuwarsa akan cewa barnar da aka yi wa ƙasar Iran zai ɗauke ta matuƙar lokaci kafin ta gama gyaran wannan barna. Sannan kuma ƙasar Isra'ila ba za ta rabu da ƙasar Iran ba, za su gaba da matsa mata lamba gurin ganin cewa an dakatar da shirin baki ɗaya. Sai dai a cikin martanin da tsohon darakta mataimakin Rafael Grossi, Oli Hinon, ya bayyana, ya ce adadin uranium wanda ya kai kilogiram 400 da ɗoriya wanda aka haɓaka shi zuwa kashi 60 na makamin nukiliya, ya ce abin damuwa ne kasancewa har zuwa wannan lokaci ƙasar Iran bata bayyana inda take ɓoye da wannan makamashi na uranium ba. Sannan abin damuwa ne matuƙa akan cewa za a iya haɓaka makamai masu tarin yawa da shi a cikin ƙanƙanin lokaci matuƙar aka ƙara tsarkake shi.